Shugabannin ƙasar Nijar sun haramta ma duk wasu motoci mallakin ƙasar Benin sufuri zuwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sanin kowa ne akwai tarin motoci da dama na mallakin ƙasar ta Benin wanda 'yan ƙasar ta Benin suke sufuri daga ƙasar ta Benin zuwa ƙasar Nijar. Duk da rufe iyakar da aka yi tsakanin Nijar da Benin, sai dai duk da haka nan bai hana ma direbobin masu motocin ɗibar kaya daga ƙasashe zuwa ƙasar ta Nijar ba. A halin yanzu ƙasar Nijar ta ce babu wannan magana, daga halin yanzu babu wata mota mallakin ƙasar Benin da za ta sake tsallakowa cikin ƙasar Nijar, ko daga cikin ƙarƙashin ƙasa ne za ta fito. An haramta mata shiga, kuma duk wanda aka kama da wannan motar to za ya ɗanɗana kuɗar shi. Gashi dai za ku ji cikakken bayani daga bakin manya wanda suka yanke hukunci. Kar a manta da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa kamar haka. A sha kallo lafiya. A wani mataki na ramuwar gayya wanda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta yi ma abokiyarta ƙasar Benin, inda ta haramta ma duk wasu motocin ta shigowa cikin ƙasar Nijar da sunan sufuri ko kuma neman abinci. Ƙasar ta Nijar ta ce ta yi Allah wadai da wannan hukunci da ƙasar ta Benin ta ɗauka a kanta ba tare da dalili da hujjoji ba, duk da tarin yarjejeniyoyi da aka yi a lokacin baya. Akwai lokuta da dama wanda ƙasar ta Benin, motocin ƙasar ta Benin suke shigowa ƙasar Nijar ta sabuwar hanyar da ake ɗauko kayayyaki na 'yan kasuwar Nijar a shigo da su cikin ƙasar. A wani mataki hukumar ta ƙasar ta Nijar ta ce a halin yanzu ƙasar motoci irin na ƙasar ta Nijar da na Mali da na Burkina Faso su ne za su maye gurbin motocin Benin wanda aka kora aka haramta musu ayyuka na yau da kullum a cikin ƙasar ta Nijar. Akwai ɗimbin mutane wanda suka dawwama da wannan aiki domin ciyar da cikinsu da kuma iyalansu ta sanadin wannan aikin. Ƙasar ta Nijar ta ce ba ta ɗauki wannan mataki ba domin ƙuntata ma wasu daga cikin talakawan ƙasar Benin ba. Sai dai ƙasar ta Benin an yi haka ne domin shugabannin su shiga taitayinsu, su san abin da suke yi, su san kuma ita ma ƙasar ta Nijar suna amfanuwa da ita tarin abubuwa masu yawa, ba wai ƙasar Nijar ba ce ba take amfanuwa da su kaɗai ba. Shugabannin sun ƙara nuna ma al'umma na ƙasar ta Nijar da su kwantar da hankalinsu, wannan hanya ta Benin ba ita kaɗai ce hanya ta shigowa da abinci ba, kuma ba ita kaɗai ba ce hanya wadda gwamnatin Nijar ta dogara da ita ba. Shugabannin sun ce a halin yanzu duniya ta ko'ina hanyoyi a buɗe suke kuma hanyoyi sun wadata, babu yanda za a yi a ce dan an daina fitowa da kayayyaki daga cikin ƙasar ta Benin za a shiga cikin wani yanayi. Inda suka yi nuni da kwatance akan cewa watanni 9 da suka gabata babu wata mota da ta tsallako daga wannan iyakar zuwa cikin ƙasar ta Nijar. Kai bugu da ƙari ma sun ce a halin yanzu ko da tsuntsu baya fitowa da wannan hanyar, kuma al'ummar Nijar alhamdulillahi suna ci suna sha ba tare da wata matsala ba. Sun ce saboda haka babu wani abu da zai sami al'ummar ƙasar Nijar a wannan hukunci da ƙasar Benin ta ɗauka. Idan muka yi waiwaye a kan gefen guda kuma, tuni al'ummar ƙasar Benin sun fara fitowa suna zanga-zanga akan wannan al'amari da yake faruwa. Inda suka ce sam-sam ba su lamunci wannan mataki da ƙasarsu ta ɗauka ba. Sun ce ƙasar Nijar ƙasa ce wadda take da amfani a tattare da su. Sun ce ƙasa ce wadda ta sun dogara da ita, akwai abubuwa da dama wanda matuƙar aka ce wannan alaƙa an katse ta, to su kuma an dodane musu hanyar cin abincinsu da kuma rufa ma kansu asiri. Sun ci gaba da yin bayani kamar haka, inda a cikin ƙasar birnin na Lome, a cikin birnin na Lome na ƙasar ta Benin, 'yan ƙasar sun fito sun yi zanga-zanga a jiya, inda suka fito suna nuna cewa sam-sam ba su yarda da wannan al'amari ba, kuma sun yi cikakken bayani akan cewa su ma a halin yanzu ba su yin farin ciki da girke sojojin nan da aka yi a cikin ƙasarsu. Sun ce saboda haka kullum suna cikin zaman ɗarɗar, me ka iya zuwa me ka iya zuwa. Sun ce sun yarda da cewa duk inda ƙasar Faransa ta zamana babu wani alkhairi da ake samu a cikin ƙasar, duba da yanda ƙasashe guda uku irin Mali, Burkina Faso da Nijar suka kore su domin ba a samu wata nasara a zamansu ba, sai mako ma da baya da tarin matsantsalu da suka ƙirƙiro a cikin ƙasashen na yankin Sahel. Shugabannin ƙasar ta Nijar suna ci gaba da ɗaukan matakai iri-iri akan duk wasu masu ƙoƙarin kawo tsaiko a wannan tafiya ta CNSP. Sun ce babu wani mahaluki wanda za su bari matuƙar zai ɗaga musu ɗan yatsa a wannan al'amarin. Sun ce tabbas babu mutum ba gudu babu ja da baya, duk wanda bai ƙi ji ba to ba zai ƙi gani ba. Sun ce tabbas a shirye suke a halin yanzu, duk wani mutum wanda zai iya kawo ma Nijar koma baya a wannan tafiyar ba za su lamunci haka ba.
Sun ce akwai abubuwa da dama wanda ake shiryawa wanda za a cika sto-sto na ajiyar abincin ƙasa, wanda za a yi odar abinci daga ƙasashen duniya zuwa cikin ƙasar ta Nijar, kuma ƙasar ta ce a shirye take ta ci gaba da taimaka ma Nijar da al'ummar Nijar ta yanda za su dogara da kansu, wato za a gina ƙasar ta hanyar noma da kiwo da wasu abubuwa wanda ka iya taimaka ma ƙasar domin ta dogara da kanta. Babu dalilin da zai sanya mu dogara da wata ƙasa, in ji shugabannin na Nijar, wato Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Masu kallon mu da sauraron mu, muna godiya da lokacin da kuka bamu. A halin yanzu labarin bai ƙare ba. A yau Talata 14 ga watan 5 shekara ta 2024, ministocin ƙasar Nijar sun gudanar da taro na musamman akan yadda za su ci gaba da tafiyar da mulkin ƙasar da kuma lissafi da diba da hanyoyin da aka samu nasara da kuma hanyoyin da ake da rauni a tafiyar da wannan mulkin. Sun yi zama na musamman domin ƙara ma juna ilimi da kuma tattaunawa akan matsantsalun da suka shafi ƙasar gabaki ɗaya. Shugabannin sun ci gaba da cewa a zaman da suka yi ne sun ci gaba da cewa tabbas wannan mulki akwai abubuwa na farin ciki da abin mamaki wanda yake wakana, inda suka tattauna suka fitar da sanarwa akan cewa a halin yanzu ba su taɓa tunanin wannan nasara za ta samu a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci irin wannan ba. Sun ƙara ma kansu ilimi, kuma mai girma mai daraja Firayim Minista Ali Lamin Muhammad Zain ya ƙara ya jinjinawa da wannan tafiyar da mulki nasu, ya kuma ba su shawarwari iri-iri wanda za su amfane su, su amfani al'ummar ƙasar ta Nijar gabaki ɗaya. An yi kira ga al'ummar ƙasar ta Nijar da su ci gaba da bai ma wannan gwamnati ta CNSP haɗin kai da taimaka musu da bayanai da kuma duk abin da aka gani wanda ba a yarda da shi ba a sanar da hukuma mafi kusa. Akwai matakai da dama wanda ƙasar take ɗauka akan duk wasu wanda aka kama da laifi ko kuma wanda ya ga laifi bai sanar ba, domin kana ji kana gani a aikata laifi ba tare da ka bayyana ba, kai ma ka zama mai laifi. Wannan mataki ne an ɗauke shi domin zaunar da ƙasar ta Nijar lafiya da kuma al'ummar ƙasar gabaki ɗaya. Sai kuma kira na ƙarshe da za mu yi akan al'ummar ƙasar mu ta Nijar, musamman ma wanda ba su fahimci menene CNSP ba da kuma inda CNSP ta sa alƙiblarta, wanda za ku ji suna fitowa suna zancen siyasa a ƙasar ko kuma suna fitowa suna sukar gwamnatin mu ta CNSP. To ku sani a halin yanzu fa Nijar in dai maganar ka ce zaɓe ko kuma ka ce tsadar rayuwa, to wallahi tallahi in dai ta kai magana akan a buɗe hanyar Benin ne, to sai dai ka fita ka bar ƙasar ka shiga wata ƙasa. Iyakar Nijar da Nijeriya a buɗe take. In baka aminta da wannan mataki na CNSP ba, sai ka tsallaka Nijeriya, saboda a halin yanzu mu dukkan mu 'yan Nijar mun yarda da iyaka wannan ta ci gaba da zama a rufe matuƙar ba su kori sojojin Faransa daga cikin ƙasarsu ba. Wannan labari yana zuwa muku daga tashar nan ta Zandar TV Bentcat. Sai mun sake haɗewa a wani bidiyon.